Da suka fi ɗaukar hankali a makon da muka yi bankwana da shi. Kisan gillan da 'yan bindiga suka yi wa masallata a garin Mantau da ke ƙaramar hukumar Malumfashi a jihar Katsina shine babban labarin da ya fi ɗaukar hankali. Wakilan Premier Radio sun ziyarci garin na Mantau, inda suka gano yadda 'yan bindiga suka kashe mutane fiye da 60 lokacin da suke sallar asuba tare da ƙone gidaje da dama. A makon ne gwamnatin jihar Lagos ta rushe ɗaruruwan shaguna a babban kasuwar Alaba Rago da ke ƙaramar hukumar Ojo. Kasuwar ta kasance cibiyar kasuwanci 'yan arewa da ke rayuwa a Lagos da sauran jihohin kudancin Najeriya. Tuni dai ƙungiyar Amnesty International ta yi Allah wadai da rushe kasuwar tare da bayyana cewa gwamnatin Lagos bata bi ka'ida ba wajen rushe kasuwar. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kai ziyara ta musamman ƙasar Brazil, inda ya halarci wani taro tare da ganawa da shugaban ƙasar Luiz Inacio Lula da Silva a birnin Brasilia. Tattaunawar tasu ta mai da hankali wajen inganta dangantakar demokuraɗiyya da ci gaba da tattalin arzikin Najeriya da Brazil. Haka kuma ƙasashen biyu sun yi yarjejeniya kan haɗin gwiwar fannin noma, kasuwanci, tsaro, makamashi, ilimi da ma'adanai tun a watan Maris ɗin shekarar 2025. Mai alfarma Sarkin Musulmai Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya yi kira da gyaran tsarin shari'a na Najeriya, yana mai nuna damuwa kan yadda talakawa ke fuskantar rashin adalci. Ya bayyana hakan ne a taron shekara-shekara na ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa NBA, inda ya ce rashawa da rashin daidaito suna lalata sahihancin tsarin shari'a. Kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya bayyana cewa matsalar satar mai daga bututun ƙasa ta kusa zama tarihi. Shugaban kamfanin Bayo Ojulari ya ce tsaurara matakan tsaro a yankin Niger Delta ya sa yawan man da ake jigila zuwa tashoshin fito ya kai kusan kashi 100 cikin 100 bayan shekaru 3 da aka rasa biliyoyin daloli sakamakon satar man. Gwamnatin jihar Sokoto ta soke duk wasu takardun mallakar gidaje, fili da gonaki a faɗin jihar. Tun daga lokacin da aka ƙirƙire ta har zuwa yau bayan shekaru 50. Gwamnatin ta baiwa al'ummar jihar wa'adin watanni 4 domin sabunta takardun mallakar su. Daga fagen wasanni kuwa, an yi bikin buɗe wasannin gasar guje-guje da tsalle-tsalle, wato National Youth Games 2025, a birnin Asabar ke jihar Delta. 'Yan wasa 8,382 ne za su kece raini a wasanni 37 daban-daban. Gasar da ke zama karo na tara kuma za a kammala a ranar 6 ga watan Satumba mai kamawa. Tawagar jihohi 36 ne za su fafata a wasannin gasar ta matasa 'yan ƙasa da shekara 15 ta wannan shekara. Jihar Kano na daga cikin jihohin da za su fafata. Aƙalla mutum sama da 150 ne jihar Kano ɗin ta je da su domin buga gasar. Kaɗan daga cikin abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a makon da muka yi bankwana da shi. Shin wani labari ne ya fi ɗaukar hankalinku?
Premier Radio.
Nagari na kuwa.